الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda bisa amincewarsa da yardansa ya ara mana kwanaki da kuma muna cikin rayayyu masu lafiya, ya sake ba mu damar halartar wannan majalisi mai albarka, majalisar Tauhid wal Aqida, wanda yake nan Sabuwar Anguwan Dumi S Loda. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma wannan majalisi albarka. Malam wanda ya buɗe wannan majalisi, malamin wato Dr. Jamilu Ali Waziri, muna mai addu'a da fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mai gidan aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mai lafiya da istiƙama. Ya yi tafiya ya je jarabawa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yanda ya tafiyar da shi cikin aminci, Allah ya dawo da shi cikin aminci. Allah kuma ya datar da shi kan abin da ya je nema, ya sa ya amfani addinin Musulunci da musulmai. Domin dukkan wani musulmi mai imani, mai tausayi, wanda yake fatan ya gamu da Allah lami lafiya, shine duk halin da ya samu kansa a ciki, manufansa baya wuce al'amari ɗaya zuwa biyu. Babban manufansa na farko shine addininsa, na biyu kuma al'ummansa musulmai. Duk wanda kaga ya ɗora na uku, to ka bincike shi, akwai alaman tambaya a kansa. Da wannan ne na sa ɗan abin da zan tattauna gabanin zuwan Malam Sheikh Muhammad Kabiru Jahun ya iso, na saka cewa malaman gwamnati, mun ji saƙonnin da kuke turowa, don haka amsanmu shine ba za mu zaɓa ba. Ba za mu zaɓi abin da kuke so ku tallata mana ba. Alhamdulillah, wannan addini, addininmu na Musulunci, alhamdulillah, yana daɗa tabbatar da gaskiyan manzantakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, manzan Allah makamai biyu ya bamu bayan tafiyansa. Ya ce mana, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di." Yace, "Kitaballahi wa sunnati." Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mana al'amura guda biyu waɗanda idan muka yi riƙo da su, to fa bara mu taɓa ɓata bayansa ba. Shine littafin Allah, shine Alƙur'ani Mai girma da kuma sunnan manzon Allah, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin muqaddima nace fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Mafi kyawun labari, mafi gaskiyan zance shine maganar Allah. Idan kuma shiriya kake nema, to shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce asalin shiriya ta gaskiya. To kaga idan dai muka ɗauki wannan hadisi da na kawo, za mu fahimci cewa ba fa malamai ko kuma wata ƙasa aka ce an bar mana ta kasance abin koyinmu ba. In kaga ana bin malami, to yana kan wannan tafarkin wannan al'amura ne guda biyu. Don haka addinin Musulunci addini ne na adalci, wanda addinin Musulunci yana faɗa da shirka, sa'annan yana tabbatar da tauhidi, yana faɗa da bid'a, yana tabbatar da sunna, sa'annan kuma yana faɗa da zalunci, yana kuma tabbatar da adalci. Ƙarƙashin wannan, idan dai muka lura, yanzu za mu yi magana ne akan abin da yake faruwa, wanda cikin kwana-kwanan nan yanda waɗansu karan farautan 'yan siyasa, wanda da sunan malanta, wanda suka watsar da daraja da kima da matsayi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su, wanda suka koma 'yan barandan 'yan siyasa, wanda inda a ce suna aiki da abin da suka karanta, suna kwatanta ayyuka da shi, wallahi ba ma da su fara ba, ballantana su yi yunƙurin tallan wasu ƙasƙantattu wanda ko darajan ɗalibansu na Islamiyya ba su kai ba. Domin a duk duniyan nan ba gatan da Allah zai maka kaman ya sa ka a cikin bayin Allah wanda suke ɗauke da saƙonsa. A cikin saƙon Allah ba demokaradiyya, ba demokaradiyya ga baki ɗaya, ballantana 'ya'yanta. Amma kai abin da Allah ya turo ka duniya shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya turo ka duniya ne domin menene? Ya halicce ka zuwa duniya ne domin ka bauta masa. Wanda yana ɗaya daga cikin al'amari mafi girma wanda Musulunci yake ɗauke da shi shine adalci, wanda kuma bai yarda da zalunci ba, ko da wanda ba musulmi ba ne. Yau sai ta kai ma lalacewan malamai a ƙasar nan ta kai lalacewan da malamai fa na addinin Musulunci wanda suke kan gaskiya, wanda suna da yaƙini addinin su shine addinin gaskiya, lalacewan su ta kai ga wai waɗanda ba musulmi ba su ne suke iya ɗaga idanu su faɗa ma azzalumai gaskiya, su zauna a gaban azzalumi su faɗa mai gaskiya, kuma su faɗa mai gaskiya abin da yake gudana a doron ƙasa, kuma su dubi ƙwayan idanunsa su ce wallahi tallahi in akan wannan tafiyan ne, ya tabbatar da cewa ba shi da ƙuri'ansu. Sai ga su yau an samu wasu 'yan baranda, ulama'ud daula, asalin malamai 'yan duniya, 'yan neman kuɗi, wai su ne suka ɗauko suke maganan cewa wai za su nuna wa mutane akan mumbarorinsu, wai za su ma wa mutane bayani akan yadda za su yi su sake zaɓen wannan gwamnati, wacce za mu yi magana mu gani shin a demokaradiyyance wanda ita ta kawo su kan kujeran, shin menene responsibility na leader? Menene aikin shugaba idan dai aka zaɓe shi? Na farko, dole ya kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Akwai kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Na biyu, dole ya samar wa mutane ababen more rayuwa. Na uku, akwai kiwon lafiya, akwai ilimi, haka ne? To, da sauransu. To yanzu za mu duba mu gani, in muka ɗauki wannan gwamnatin, za mu fara da abu mafi mahimmanci, shine abin da ya shafi tsaro, domin duk abubuwan da aka lissafo a baya sai da zaman lafiya kamun ake cimma nasara ko ake kai magaci da waɗannan. Shin gwamnatin nan ta samar da tsaro?
Mu dubi jihar Sokoto, mu dubi jihar Zamfara, mu dubi Katsina, ga Niger, ga Maiduguri, wanda yana ga jihar Plateau, ga Kebbi, ga Kaduna, wani yanki na Kaduna, dukka gabaki ɗaya waɗannan wuraren, wanda da wasu wuraren ma a gwamnatin baya yana ɗaya daga cikin kamfen ɗin da suka yi akan maganan hidiman tsaro. Shin tsaron da yake faruwa a baya da yanda yake tafiya a yanzu, shin an samu tsaro ne ko kuma an ƙara samun taɓarɓarewar tsaro? Na farko kenan. Na biyu, shin ilimi, mu dawo maganan ilimi, tun da kan primary school zuwa secondary school zuwa tertiary institutions, yau nawa ake biyan kuɗin NECO? ₦50,000, wanda da kwata-kwata nawa ne? Mu dai lokacin da muka za namu 7,000 ne, amma yanzu ₦50,000. Shin sauƙi aka samu ko kuma ci gaba, ai ko kuma tsada aka samu? To wannan yana ɗaya daga cikin strategic na divide and rule, wanda idan dai azzalumin gwamnati take so ta mulki mutane, shine a kashe fannin ilimi. Domin ai sai kana da ilimi kake tunanin abin da zaka gina rayuwanka na gobe da kuma waɗanda za su biyo bayanka. Daga lokacin da al'umma aka ce an kashe ilimi ga baki ɗaya, to fa an riga an gama da ku gaba ɗaya, da ku zama ne da kuma muku mulkin mallaka. To yana ɗaya daga cikin tsari na idan dai ana so a muku mulkin divide and rule, shine a kashe fannin ilimi. Abu na biyu kuma, sai a zo a ƙaƙaba muku talauci artificially, da gangan za a yaɗa muku talauci, ya kasance kullum tunaninku shine me da ku ci, me da ku sa a cikinku. To daga nan kuma sai a rinka watanda da dukiyanku, sai kuma a ci gaba da muku mulkin kama karya. Ku ku taso a bayi, iyayenku sun tashi a bayi, kuma ku zo ƴaƴa su taso a bayi, jikoki su zo a ci gaba da bauta, ana bautar da ku. So idan muka duba fannin ilimi, shi ma an kashe shi murus. So idan dai muka dubo ɓangaren ababen more rayuwa, ka zo wutan NEPA. Yau wutan NEPA yanda take shekaran jiya haka take yau, ba ma jiya ba, babu wani sauyi a ciki, babu wani sauyi a ciki. Kuma yau duk wani kashe-kashe da kaga ana yi, in ka za ce maka arewa ne, a tattara mata kusan gari guda da ƙananan yara da abin nan, dukkaninsu ga baki da tsoffi da matasa, a kai su jeji. In ana ruwan sama, ruwan sama da ya ƙare a kansu. In ana rana, rana zai ƙare a kansu gabaki ɗaya. Amma babu abin da gwamnatin nan ta taɓa yi. Yau da aka samu wani arne kafiri ɗan Faransa ya shigo jihar Filato, ya assasa wata fitina, musamman ya taso ya zo jihar Filato, ya zo jihar Filato ya musu ta'aziyya, sa'annan kuma ya ba da umarni a saka kyamarori ta yadda duk wanda ya zo zai sace kawo wani hari za a gan shi, ko da ya gudu daji a nemo shi yadda ya kamata. Amma duk kashe-kashen da ake a Sokoto ko a jikinsa da shi da makarrabansa, Zamfara duk a banza, Katsina duk ba mutane ba ne, jihar Kebbi dabbobi ne a jihar Niger nace ga 'ya'yan kwaɗi ne a jihar, ba mutane ba. Maiduguri su wannan kifaye ne nake gani, duk ba mutane ne a wurin ba. So kaga wannan ya nuna wannan shimfiɗan, sai mu dubo mu gani waɗannan maluma, ko mu ce malum malum da sunan malanta, da suke so dole dole wai da su gamsar da mutane cewa wai sai an sake zaɓen wannan gwamnatin. Har wani daga cikinsu yake cewa wai a harami na Saudiyya Da ka ga limami ya tashi yana ma shugaba addu'a na alkhairi, na fatan nasara, mamu suna cewa amin. Tabbas haka ne, ba ƙarya ya faɗa ba. To amma bari mu ɗauki shugabannin Saudiya da yanda suke gudanar da gwamnati, da mu kuma shugabanninmu na Najeriya da yanda suke gudanar da gwamnati, sai mu ga cewa inda sun yi irin na Saudiya, har cikin dare ma da mu tashi mu rinka nafilfili muna musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara. Ba ma lalle ba ma iyaka a mumbari ba. A ƙasar Saudiya, ƙasa ce wacce bata kai Najeriya ƙarfin tattalin arziki ba, bata kai Najeriya mineral resources ba, bata kai ta ba. Amma yau a ƙasar Saudiya, in ka ga talaka, in ka ga lebura wanda yake leburanci, to ba ɗan ƙasan ba ne. Talaka mafi talauci ya fi ƙarfin abin da zai ci, ya fi ƙarfin gidan da zai zauna, ya fi ƙarfin abin da zai sa, har kyauta ma zai iya maka. Haka Najeriya take? Najeriya fa, ma'aikacin gwamnati albashinsa ba zai kai mai sati 2 ba. Ya sayi abincin da zai ci na sati 2 ba zai kai masa ba. Mafi ƙarancin albashi ba zai iya, mafi ƙarancin ma'aikaci albashinsa ba zai sayar mai abinci na sati 2 ba, ballantana kiwon lafiya, ballantana a zo fuskan ilimi, ya biya kuɗin makarantar yaransa, tunda duk makarantun gwamnati sun mutu, an kashe makarantun gwamnati. Asibiti, a zo maganin kiwon lafiya, yau idan dai malaria ka kamu da ciwon malaria, kuɗin da za ka kashe asibiti Allah ne kaɗai ya san iyakan shi. To ka zo fannin tsadar rayuwa, an cire tallafin man fetur. Tun da ya hau gwamnati, a ranar da aka rantsar da shi, ko fita daga filin taro bai yi ba, ya ce "No more subsidy." Tun daga nan litan mai ya tashi ya rinka hawa. Yau muna shan litan mai ₦1,300, ya hau ya samu litan mai a 197. Amma yau muna shan litan mai ₦1,350. Duk abin da ka san ana saya na masarufi, babu abin da bai ninka sama da sau biyar ba. Amma duk da hakan, saboda zalunci, saboda zalunci, ka ɗauko shugabannin Saudiya wanda suke kwatanta adalci akan talakawansu, ka zo ka haɗa da namu na Najeriya, wanda abin da zai tabbatar maka da wannan magana, ga ɗaya daga cikin malamai ɗan uwansu abin da yake faɗa, bari mu danna ku ji.
Duk kuɗin da suke ba malamai, ka tattara gaba ɗaya kuɗin da suke ba mu, wallahi Rarara kaɗai an ba shi kuɗin da ya fi namu. Amma har yanzu muna nan muna ɗaurewa azzalumai gindi su ci gaba da zaluntar mutane. Da haka ya zama wajibi malamai su tsaya su ga menene mafita ga al'umma, su waye ya kamata ɗalibanmu masu gaskiya da za mu sa gaba mu yi su. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki. Ƙarshe nake kiran gudunmuwar da za mu bayar a siyasa shine gudunmuwar da a dama da mu wanda suka cancanta a cikin mu su yi ɗaurewa fajiri da wanda suka kashe ƙasa gindi a ci gaba, wallahi sai Allah ya tambaye mu.
Bari in sake maimaitawa ku ji.
Duk kuɗin da suke ba malamai, ka tattara gaba ɗaya kuɗin da suke ba mu, wallahi Rarara kaɗai an ba shi kuɗin da ya fi namu. Amma har yanzu muna nan muna ɗaurewa azzalumai gindi su ci gaba da zaluntar mutane. Da haka ya zama wajibi malamai su tsaya su ga menene mafita ga al'umma, su waye ya kamata ɗalibanmu masu gaskiya da za mu sa gaba mu yi su. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki. Ƙarshe nake kiran gudunmuwar da za mu bayar a siyasa shine gudunmuwar da a dama da mu wanda suka cancanta a cikin mu su yi ɗaurewa fajiri da wanda suka kashe ƙasa gindi a ci gaba, wallahi sai Allah ya tambaye mu.
Na'am. Wannan shine ɗaya daga cikin malamai daga jihar Kano, Sheikh Abdulmutallif, wanda yake bayani, yake calling attention ɗin waɗannan maluma wanda suke ci gaba ɗaure ma azzalumai gindi akan su ci gaba da abin da suke yi saboda waɗansu 'yan kuɗaɗe da ake ba su, waɗansu tagomashi da suke samu ƙarƙashin waɗannan shugabanni namu. Yake cewa duk kuɗaɗen da ake ba su, shi fa da bakinsa, tunda shi jiyau ne ganau, ya ce duk kuɗaɗen da ake ba su, idan ka tara duk kuɗaɗen da ake ba su, bai kai kuɗin da ake ɗauka ake ba ma wannan mawaƙin Rarara ba. Gashi na abin da ya faɗa kenan. Kun sayar da al'ummanku wanda saboda waɗansu ɗan abubuwan da za ku samu na rayuwar duniya, wanda wallahi duk waɗannan masu maganganu idan ka dube su gabaki ɗayansu, kaf ɗinsu, babu wanda zai maimaita shekarunsa. In ma zai maimaita shekarunsa, wallahi bare rayu cikin daɗi ba. Kuna fuskantar kabari, kuna fuskantar kabari, ana ci gaba da zaluntar al'umma, ana kashe su, an kashe ilimi, ba tsaro, ga talauci, ga yunwa, duka gabaki ɗaya. Amma kun je kun ci gaba da ɗaura gindi kan cewa sai kun san yadda za ku yi ku gamsar da mutane cewa a sake zaɓen wannan gwamnati wanda ba ta da ranar gyarawa. Wani ɗan takara ne daga cikin 'yan takarkaru ya ce idan dai aka zaɓe shi, zai mayar da tallafin mai, wanda kusan shi ne ummul aba'isin na jefa al'umman ƙasar nan cikin fitina na talauci da tsadar rayuwa. Ya ce zai dawo da tallafin mai. Saraf shugaba ya mayar masa da martani. Sai aka samu wani daga cikin malamai, ana cewa bujimin malami, ya yi karatu sosai. To alhamdulillahi, kamar yadda na jawo wancan hadisin, dama in kaga muna bin malami to yana kan kitabu wa sunna ne. Daga lokacin da ya sauka, mu ma mun ajiye shi a gefe, kuma ba za mu taɓa goya masa baya akan zalunci ba. Shi yasa Imam al-Aribi yake cewa wa in u'tita fihi tula ba'in wa qala an-nasu innaka qad alimta. Yace idan dai kai zurfi, ka gawurta a ilimi, ka shiga cikin sa, har mutane suka yi matakin suna cewa wane bujimin malami ne, wane fa ya sanu, wane fa kaza ne, a'a, wane mufti ne, ko kuma wane shehul Islami ne, ana ganin ka gawurta, ka kai wani can. Wa qala an-nasu innaka qad alimta, suna ce kai wannan malam masani ne. Sai ya ce to fala ta'man su'alallahi anhu. Shin zaka aminta, zaka samu nutsuwa da tambayan da Allah zai maka bi taubihin, tambaya ta kunyatarwa, ta kaskantarwa? Alimta, na ji ka sami ilimi, na baka ilimi, fa hal amilta, shin ka yi aiki da ilimin? Ka yi aiki da ilimin? Ka yi aiki da ilimin? Farasul ilmi bi taqwallahi haqqan. In kana neman ilimi wanda za a yi alfahari da shi, wanda Allah yake so, ilimi mai nagarta, shine ilimi na tsoron Allah. Walaysa bi an yuqala laqad ra'ista. Ba wai a zo ana cewa a'a, wani ai su ne manya-manyan malamai, ka zama bijimi, ka zama ƙololuwa, daga nan sai ka zama ra'asar jarima kai ma. Eh mana, da ka zama ra'asar jarima, tunda ai duk ilimin da babu aiki da shi, ko da an ce ka zama babba, sai dai babban mabarnaci, sai dai ka zama ra'asar jarima, amma ba cikin manyan malamai masu tsoron Allah ba. Shi yasa da Allah ya tashi siffanta malama, Allah sai ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sai Allah ya sa tsoron Allah, iyaka masu tsoron Allah, ba masu zunzurutun ilimi ba. Domin in zunzurutun ilimi kake yi, duk zurfin da zaka yi ilimi, wallahi ba kai shedan ba. Tunda kamar mu da muke zamani da ku, ai ku duk muna tare da ku, babu wanda ya taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi shaidan ba annabin da bai zamani da shi ba ya gansa. Kai wa ka gani? Kai wa ka gani? Ba wanda ka gani. Wallahi ba wanda ka gani. So da haka Allah ya ce, "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama." Iyaka wanda suka fi kowa sanin Allah da tsoronsa su ne malamai. To amma malamai sai aka ce masu tsoron Allah, ba ulama'ud daula ba. So don haka abin da muke kira gare ku shine ku ji tsoron Allah, ku gyara, domin wallahi car muke kallon ku. In dan kai miyarka ta yi ja, ka shiga layin, tunda ni na samu kowa ma ya rasa. To insha Allahu da ku da wanda kuke ɗaure ma gindi, insha Allah ba za ku taɓa cin nasara ba. In Allah ya yarda, insha Allah ba za ku taɓa cin nasara ba. Mu ba mu da wani gata, ba tashin hankali, ba faɗa, amma muna da Al'azizu. Shine mabuwayi, gagara badau, gagara misali, wanda idan ya damƙe ka, duk duniyan nan, in duk mujirman duniyan da shugaban duniyan da su da jami'an tsaron duniyan nan su ƙwace ka, babu wanda ya isa ya ƙwace ka. To mu da shi muka dogara, kuma mun mai da al'amuranmu zuwa gare shi. Kamar yanda lokacin da guguwan Buhari ta zo, Buhari ya samu mulki ba faɗa ba tashi hankali, haka muke fatan insha Allahu za mu kada wannan gwamnatin ba tare da faɗa ba tare da tashi hankali ba. Iyakaci za mu tanadi kayan faɗanmu shine mai ƙuri'unmu. Za mu tanadi ƙuri'unmu, kuma duk azabar da kuka gana mana ba shi da hana mu je mu yi zaɓe ba, da mu yi zaɓe in so dubu da ya zaɓe, in muna raye za mu yi. Za mu yi, da mu je mu jefa ƙuri'anmu, mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira a faɗi sakamako. Yawware, ba za ku karya mana gwiwa ba, gwiwanmu ma yanzu ta fara ƙwari. Don haka babu wani wanda zai zo ya mana daɗin baki. Muna cikin ƙasan, wahalan tare da mu ake sha, duk wani abun muna gani da idanunmu. Ka zo me da ka faɗa mana? Wancan abubuwan da lissafa na farko, abubuwan da ya kamata shugaba ya mai da hankali a kansu ya samar. In sun samar ma ba sai kun zo ku tallata su, mu da kanmu da mu zaɓe su. Shi yasa ma nake mamakin wayansu shugabannin. Mutum ne fa lokacin fa da ake ƙoƙarin zaɓen ka yana fa adawa da kai. Bai ce a zaɓe ka ba, amma kana cin gwamnati za su zo su ɗafe su maƙale maka. Kaga wa'annan inda ka san virus haka suke. Ba za su faɗa ma gaskiya cewa ga abin da yake gudana ba, kuma idan ka ɗauka ka ba su shikenan. Wai wani yana maganar cewa wai ba a taɓa samun gwamnatin da take taimakon malamai ba, wai kamar wannan gwamnatin. To alhamdulillahi, malaman, mun ji malamai yake taimaka. Shin addini ake so a taimaka da al'umma ko kuma malamai? Kuma idan muka dubi biography na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sahabin da kaga ya cire dukiyansa gaba ɗaya, ko ya ba da rabin dukiyansa, ko kuma ya yi kaza, shin ya bayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya biya bukatunsa, ko kuma ya bayar ne saboda ɗaukaka addini? Saboda ɗaukaka addini ne. Amma yau fa dukiyan al'umma ne fa ake ɗauka, ake ba ku cin hanci, domin it's a bribe. Ake ba ku domin a ci gaba da nukurkusa talakawa. Amma kuka kawar da kai saboda son zuciya, saboda neman duniya, saboda neman duniya. To don haka wallahi ba wani bayani da aka zo ka mana gamsasshiya, illa ka fito mana da ayyukan da gwamnatin ta yi a fili, mu gani, mu tabbatar da mu shafa, mu ji cewa eh, wannan aikin an yi shi, eh, to shikenan. Wannan kan da ka tsira da mutuncinka, da ka tsira da mun tabbatar cewa kai malamin Allah ne, mun tabbatar da cewa kana tsoron Allah, mun tabbatar da cewa addini ne a gabanka, mun tabbatar da cewa al'umma ne a gabanka. Domin shi karan kansa addinin ma yana gina al'umma.
So don haka mu ba wani wanda ya zo ya mana dodorudo da addini, ya ci mu da buguzun, ya karɓi 'ya'yan canjinsa ya sa aljihu, sa'an nan kuma ya zo ya ce zai sake ƙaƙaba mana annoba. So don haka Allah maɗaukin sarki da kansa ya yi gargaɗi, yake cewa kada ku karkata zuwa ga azzalumai, kada ku karkata zuwa ga azzalumai, domin addinin Musulunci addini ne na adalci. Yau idan dai shugaba, ko da ba musulmi ba ne, ya yi adalci, za mu ce ya yi adalci. Sa'annan kuma idan ya sake neman ƙuri'a, mu dawo mu bashi. Haka kuma idan dai musulmi ya yi zalunci, in dai ya yi zalunci, wallahi tallahi za mu ce ya zalunci. Sa'annan kuma in ya zo neman ƙuri'a mu ba za mu bashi ba. Wannan shine adalci na Musulunci, kuma ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tura sahabbansa zuwa gurin sarki, ya kira shi, kuma mai adalci ne, ya ce ku je wurinsa dai muku adalci. Ya tura sahabbansa su je su zauna a wurin shi a ƙasarsa, kuma da suka je ya musu. So don haka car muke kallon ku, shi yasa na sa taken abun "Mun ji tallan ku kuma ba za mu zaɓa ba". Iyaka amsar mu kenan, mun ji tallan ku, ba za mu zaɓa ba. Don haka za mu ci gaba da dubawa wanda yake dama dama mu sake zaɓen shi ma, idan ya zo bai bi mu sake canza shi har lokacin da Allah zai kawo mana. Wannan shine. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Na ga asalin wanda zai gabatar da muhadaran, Sheikh Malam Muhammad Kabiru Jahun, limamin gwagwarmaya, limamin turnuku. Yawwa, da Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafe su, Allah maɗaukin sarki ya musu jagora, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu lafiya da istiƙama, Allah maɗaukin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lalle mun sha wa'azi da kuma jawo hankali na musamman da Malam Nafi'u yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. Lallai wasu cikin malamai sun ruɗe, harkan siyasa ta toshe musu ƙwaƙwalwa, magana ta son duniya ta rufe musu ido, wanda zaka ga malami yana abin da ma bai kamata ma a ce yana shiga ba, amma sai ka ga malami yana shiga. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya kare mana. Don haka a yi haƙuri, wannan lecture ya kamata mu yi na musamman, amma lokaci ya riga da ya ƙure saboda ɗan uzurruka. Malam Nafi'u ya yi karatu a wadace, alhamdulillah. Ɗan yi tsokaci ne kaɗan kawai, da ɗan wasu mintoci, insha Allah sai mu tashi. Tsokaci da nake so mu yi abubuwa ne kaman guda biyu ko uku. Abu na farko, ina so na ƙara jaddada wa ‘yan uwa cewa lallai duk wani ahlus sunna ya ƙara gode wa Allah, kuma mu ƙara ji a zuciyarmu lallai taimakon Allah yana tare da mu. Abin da ya faru a jihar Sokoto aya ne kuma darasi ne. Aya ce da take tabbatar mana walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Izza da taimako na Allah ga muminai suke. Abin da ya faru a Sokoto shine an samu wakili na Tijjaniya na 'yan bid'a wanda suka ɗauke shi a matsayin kwamandansu da malamansu da jahilansu Da wasu sarakuna na gargajiya da wasu 'yan siyasa suka so su yi amfani da wani shashasha ɗan iska don ya biya musu buƙatansu, sai dai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kunyata su, sai ya ƙasƙantar da su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kare Malam Musa Lukuwa, Allah ya kare Malam Murtala Asada, Allah Maɗaukakin Sarki ya garkame ɗan iska ya kai shi kurkuku. Don ba kowa ba ne ya kai shi, Allah ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Duk wanda ya ce zai ja in ja da bayin Allah na ƙwarai, waliyan Allah, mutanen kirki, to wallahi na mai alƙawari sai na yaƙe shi. Don haka Allah ya yaƙi Mai Barewa ko bai yaƙe shi ba? Duk da ɗaurin gindi da goyon baya da yake da shi, ya kunyata ko bai kunyata ba? Abin da ya faru a Sokoto sai mun kama da abin da ya faru a Gazawatu Khandak. Annabi sallallahu alaihi wasallama, arnan duniya suka taso suka yi mitin suna so su cinye shi. Allah ya ce, "Waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza." Allah madaukakin sarki ya ce sun yi niyyan ayyaki, sun yi niyyan su cinye manzon Allah, su walakanta shi, su kama matansa da iyalansa, a ci mutuncin manzon Allah. Amma sai Allah ya ce, "Waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim." Allah haka ya mai da su da fishinsu da bakin cikinsu da damuwansu. Lam yanalu khaira, Allah ya ce ba su samu komai ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya kare mu'mine daga yaƙin ba amma yaƙin ba. Yanzu ku duba tsakanin Mai Barewa da 'yan bidi'an jihar Sokoto, amma yaƙin da Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala an buga? Ba ma buga ba, ba a fa yayi yaƙin ba, ba a ma yi ba. Allah ya ɗauke shi ya sa shi a kurkuku, Allah ya kunyata su. Shine wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya kare mu'mine daga yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah fa shine mai ƙarfi, shine mabuwayi akan kowa. To wannan abin da ya faru a jihar Sokoto aya ne kuma ishara ne cewa wallahi mu ƙara riƙe wannan sunnan da gaske. Wallahi Allah yana tare da mu. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce wallahi na sha alwashi sai na taimaki manzannina da masu imani a duniya da kuma ranar kiyama. A duniya sai Allah ya taimake mu, a lahira Allah zai taimake mu. Don haka wannan addini da muke yi, wannan sunna da muke riƙe ta, ba a baki ba ne. Don haka kar mu ji tsoron kowa wajen faɗan gaskiya. Abin da muka sani ya tabbata a Qur'ani da sunna. Duk abin da muka san ya tabbata, Allah ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Abin da nake so ƴan uwa ma su ƙara fahimta shine fa Qur'ani da hadisi fa wahayi ne. Da aka ji ɗan ƴan Qur'ani zalla, ƴan ƙalaƙato, mutanen Buban Marwa Mai Tatsi ne. Ka san mutanen Mai Tatsi ne yanzu fa ba sa ma son danganta kansu da ɗan mai gidansu. Masussuka, ko ka ƙi ko ka so, kai ɗan gidan Buba Marwa Mai Tatsi ne, arne, arne ɗan Kamaru. Kai ɗan gidansa ne, kai yaron gidansa ne. Kuma yanda yake arne, wakilin arna, mai aiki ma arna, haka kai ma Masussuka kake arne mai aiki ma arna. Don haka aikin ku duka iri ɗaya ne. Shi yasa Masussuka baya da aiki dare da rana, ya za a yi makirci. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi, ko wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Su Masussuka dare da rana ba su da aiki, ya dai su ɓata maganar manzon Allah, saboda an san ba za ka gane musulunci ba sai ta hanyar manzon Allah. To ya da yi su ɓata maganar manzon Allah, su lalata maganar manzon Allah? Don haka kullum aikinsu shine sai sun ɓata musulunci ta hanyar ɓata maganar manzon Allah. Yanzu ka duba misalin da ya buga fa kwanan nan. Wai Allah madaukakin manzon Allah ya ce duk wanda ya ci dabinan garin Madina guda bakwai ajiwa, duk wanda ya yi buɗe baki da shi ko ya ci da safe har rana ta faɗi, a wannan ranan dai sammu ko sihiri bare kama shi ba, saboda wasa da isgilanci da wasa da maganar manzon Allah.
Sai ya ɗauko dabinan ya ce wai gashi, idan kun yarda to ku zo ku ci dabinan. Wai in kun yarda wai a kawo maganin ɓera, ku zo ku ci dabinan a baku maganin ɓera ku ci in ba ku mutu ba. Kaga wannan da wa yake yi? Da manzon Allah yake. Wallahi Qur'ani wahayi ne, hadisi wahayi ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da kaji manzon Allah ya furta wahayi ne daga Allah. Manzon Allah baya faɗan abun son zuciyarsa. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa wahayi ne. Don haka duk wanda yake wasa da hadisi, ka san masu suka ya sa mutane sun raina hadisan manzon Allah. Sai ka ji yanzu yaro ƙarami sai ka ji yana cewa wai wannan hadisin ai ƙarya ne. Abin takaici har da 'yan iska, 'yan fina-finai, ɗan fim wanda jahili mai rawa da mata, iyayensa su gani, ‘ya'yansa su gani, matansa su gani, surakanansa su gani, wai shi idan ana magana addini shi ma dai tsoma baki. Ɗan fim, ka je ka tuba mana. Idan ka tuba ka dawo mumini, ka dawo mutumin kirki, sai ka fara sa bakinka akan addini. Amma tun kana fasiki fajiri kana so kana tsoma bakinka akan addini. Don haka hatta 'yan fim da ka ji wai suna tantance wannan hadisin ba su yarda da shi ba, wannan sun yarda da shi. Wanda wannan hadisin ilimi ne, layi ne, idan baka san shi ba, yanzu fa idan ka shiga, yanzu fa Kannywood, fim fa yau idan ka zo, idan ka shigo a yau da a ce sai an koya ma. Da a ce kai sabon zuwa ne, ai ga yanda ake, ga yanda ake, bari a koya ma. Amma shi addinin musulunci shi babu ilimi a cikinsa, kowane soko sai ya ce dai tsoma baki a kansa. Kowane wawa sai ya ce dai sa bakinsa akan addinin musulunci. Don haka mu abin da ya faru a Sokoto, ‘yan uwa, nasara ce da ɗaukaka ga muminai, kuma muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki, kuma muna ƙara addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaga darajar sunna. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da kariya wa Malam Musa Lukuwa. Allah ya ci gaba da tsare mana Malam Murtada Asada da sauran malamanmu na sunna a ko'ina suke. ‘Yan uwa, an yi walƙiya an ga kowa. Abin da ya sa na ce an yi walƙiya an ga kowa, maulidin da aka yi na bana ta ƙara bayani dalla-dalla, maulidi addini ne ko ɓarna ne. Wani malami ya ce, wallahi ɓarnan da ake yi a maulidi ya fi ɓarnan da ake a Kirsimas. Ɓarnan da ake yi ranar maulidi ya fi ɓarnan da ake yi ranar Kirsimas. Idan ba ku manta ba, tun da aka haife ka, ka tashi ka gane Kirsimas. Idan ana Kirsimas, ranar Kirsimas Kiristoci ina suke zuwa? Coci. Iya bikinsu da suke yi da rawansu da waye, a ina suke yi? Suna yi a waje? Suna yi a kan titi? Suna rungume-rungume? Iya ba a coci suke yi ba? Idan suka dawo gida me suke? Sai dai su raba abinci, su dafa abinci suna murna, su sa kaya mai kyau, su yi kwalliya. Don Allah, da Kirsimas da Maulidi, don Allah wanne ne fi tsafta? Babban laifin da Kiristoci suke ranar Kirsimas shine suna ce Allah yana da ɗa, suna ce Allah uku ne. To babban bala'in Kirista, babban bala'in da musulmai suke yi, masu cewa su musulmai ne, a ranar Maulidi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya fi cewa Allah yana da ɗa. Kalmomi na kafurci, kalmomi na ɓarna, ba irin kalmomin da ba sa amfani da shi wajen fusata Allah maɗaukakin sarki. A ce Allah maɗaukakin sarki, a ce wane Allah ne, a ce wane ya wuce matsayin Allah, a ɗauki matsayin Allah ana ba mu wani, ba irin wanda ba a yi ranar Kirsimas, a ranar Maulidi. A zagi sahabban manzon Allah a ranar Maulidi, a haɗu da ‘yan Shi'a a soki sahabban manzon Allah, a zagi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bidiyo da nake so na ɗan sa mana ne, wanda na san duk ya yaɗu dai, wanda kaɗan daga cikin ɓarna da yake yaɗuwa a ranar Maulidi.
Malam Nafi'u, bidiyon nan ne mai ce la ilaha illa okay. Na'am. Shi nake dubawa. Lallai abubuwan da yake faruwa a ranar Maulidi abubuwa ne na hau WhatsApp ɗin ne ban gan shi ba. So a taƙaice dai ‘yan uwa, asan bidiyo ne wanda yake ya shahara. Wani yaro ne za ku gan shi yana cewa la ilaha illa, la ilaha illa Shehu, la ilaha illa Shehu. Amma kun san abun takaici? Ba ɗaya daga cikin 'yan Tijjaniya da ya fito ya yi zanga-zanga ya ce an yi wa Allah kishiya. 'Yan Tijjaniyan Sokoto ba wanda ya fito ya ce an yi wa Allah kishiya, ba wanda ya fito ya ɗaga jijiyan wuyansa. Ashe ba Allah kuke kishi ba, ashe ba manzo Allah kuke kishi ba. Malam Nafi, ka duba mun shawayan kan akwai. Na? Okay. Sun ya ce la ilaha illa Shehu, ya girmama Shehu, ya ce ba abun bauta da gaskiya sai Shehu. Amma kun ji ɗan Tijjaniya ɗaya da ya yi magana a Najeriya? Kun ji wanda ya masa inkari? Wallahi ba wanda ya masa inkari. Daɗi ma suka ji. Wa idza zukira Allah wahdahu, wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan aka ambaci Allah shi ɗaya sai kaga sun yi fushi, amma ana ambato wani Allah sai kaga suna jin daɗi. A taƙaice shine ranan wannan maulidi an yi ɓarna, an yi shashanci, an yi ta'addanci wa Allah, an yi rashin kunya wa Allah, an yi fito na fito wa manzon Allah, an yi tawaye wa manzon Allah, an yi rashin kunya wa manzon Allah, an nuna wa manzon Allah bai kai ya faɗa ba, manzon Allah bai kai ya hana ba. Ya hana mata fita ba babu hijabi, an fita. Manzon Allah ya karantar da kunya, an yi rashin kunya, an yi rashin mutunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya hana babu wanda ba a yi ranar maulidi ne. Amma har yanzu wasu mutane suna goya ma wannan abun baya. Kuma abun takaici shine kaga shugaba kamar mai hankali, wai ya tashi ya je kallon maulidi, wai har ya je yana jawabi. Wai ka ji shugaba wai ya je yana bayani a wajen maulidi, ko sarki ko gwamna ko wani kwamishina, kaga wai ya je yana jawabi a wajen maulidi. Kaga wannan akwai sokanci. A ce shugaba ma ba iya gane menene addini, menene barna, abin da babu Qur'ani, babu hadisi, babu Qur'ani, babu hadisi akai. Jamil, wannan shine bidiyon da nake faɗa daga cikin abubuwan da aka yi wa Allah a ranar Maulidi. Kun ji irinsa, kun ji irin abubuwan da ake wa Allah. ‘Yan uwa, kun ji ko? La ilaha illa Shehu. Girman Shehu da girma yake, faɗin Shehu da faɗi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wadaran naka ya lalace. Yanzu wannan yana jira fa sai ka ce masa shi ma arne ne, yana jira sai ka ce masa shi ma mushriki ne. Idan kana neman tacaccen arne da ya fi Abu Jahal arnanci, in kana neman tacaccen arne da ya fi Abu Lahabi arnanci, idan kana neman tacaccen arnan da yake tare da Fir'auna a matsayin kafurci, idan ka samu waɗannan ɗan Tijjaniyan ka gama. Kaga ya ce la ilaha illa Shehu.
'Yan Tijjaniyar Najeriya, ba ku ji wannan kaset ɗin ba ne? Ba ku ji wannan bidiyon ba ne? Me yasa kuke neman jinin Malam Musa Luko, ba kwa neman jinin waɗannan? Ana shirka wa Allah, ana tarayya wa Allah, ba kwa faɗa. Ana shirka wa Allah, ana ce Allah yana da abokin tarayya, ba kwa fishi. Hakan baya ɗaga muku hankali? Sai an karanta hadisin manzo Allah ne kuke jin fishi? Sai an karanta hadisin manzo Allah ne ranku yake ɓaci? Idan an karanta hadisin manzo Allah da ya inganta aka tace shi, wanda hatta Inyasi da kansa ya yarda da wannan hadisin, ya kawo shi ma a cikin tafsirinsa, Riyadus Tafsir. Shi ma ya yarda da wannan hadisin, inna abi wa abaka finnari, amma ya yarda da shi ya kawo. Amma wannan hadisin shi yake tayar da hankali ku ce da ku kashe Ahlus sunna. Amma ku kuma gashi nan mutanen ku suna ce la ilaha illa Shehu, la ilaha illa Shehu. Idan aka yi magana ba za ku kashe su ba, sai ku ce wai a rabu da su, wai fahimtar su ne. Allah ka mana maganin Tijjaniya a Najeriya. Allah ka kawo mana ƙarshen Tijjaniya a Najeriya. Tijjaniya sun ɓatar da mutane, sun halakar da al'umma, sun raba mutane da Allah. Don haka ‘yan uwa, Ahlus sunna ya ƙara gode wa Allah, abubuwan da yake faruwa a Najeriya izina ne. Maulidin nan da ake yi, wallahi hutar da mu ake yi. Duk wani mai hankali mai addini ya gane cewa ba musulunci ba ne. Duk wani mai hankali mai ɗan sauran rabo ko a ɗariƙa yake ya gane ba addini ake yi ba. Duk wanda yake da ɗan alaman shiriya ya gane cewa ba addini ba ne. Duk na san ba mai hankalin da zai bar ‘yarsa budurwa baliga ta zo tana tiƙa rawa akan titi, kuma ya ce wannan abun addini ne. Wallahi babu. Don haka kowa ya fahimci cewa wannan abun ba addini ba ne, ɓarna ce, kuma wasu ne suke neman kuɗi da shi. Ita kuma gwamnati da yake shugabanni jahilai ne, ya tashi ya ɗan missionary school ɗinsa. Yawanci gwamnoninmu da 'yan siyasanmu da ministocinmu, ya ɗan tashi ya yi missionary school ɗinsa, bai san addini ba. Haka da aka samu har ya gama digiri izu 2 yake da shi, ko ma bai kai izu 2 ba. To shi duk abin da aka haɗa shi da addini sai ya aza addini ne. Shi yasa wallahi akwai buƙata a canza salo fa. Ya kamata a ce fa yanzu duk wanda zai yi mulki fa sai ya san Alƙur'ani. Duk wanda zai yi siyasa sai ya san hadisan manzon Allah. Duk wanda zai yi siyasa sai ya san shari'ar musulunci, saboda ya iya gane baƙi da fari, ya iya tantance gaskiya da ɓata. Yanzu idan shugaba mai hankali ne, ta ina dai ya bi tarin kuɗi ya ce dai je ya kashe mai maulidi? Ta ina da ka ga shugaba a wajen 'yan maulidi ba ya je jawabi, me da ka faɗa to? Wanda shi kansa wanda yake jagorantar maulidin, ra'asul jarima na wajen, idan ka ce masa meye dalilin maulidin a Qur'ani ko a sunna, wallahi babu hadisi ɗaya. Allah ya ji kan dakta ya ce kashi ya fi maulidi, kashi ya fi maulidi, kashi ya fi maulidi, saboda akwai hadisi akan kashi, amma ba hadisi akan maulidi. Ba hadisi ko ɗaya akan maulidi, ba hadisi ko ɗaya akan hadisi, ko hadisi mai rauni babu akan maulidi. Manzon Allah bai san maulidi ba, sahabban manzon Allah ba san maulidi ba, manzon Allah bai taɓa yin maulidi ba, matansa ba su taɓa yi ba, ƴaƴansa ba su taɓa yi ba, sahabbansa ba su san maulidi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba, tabi'ai ba su san maulidi ba, ba su taɓa yi ba, tabi'u tabi'ina ba su san maulidi ba, ba su taɓa yi ba. Duk wani malami da ka san shi na kirki cikin magabata bai san maulidi ba. Kai hatta Shehu Tijjani, shugaban Tijjaniya, bai san maulidi ba, bai ma taɓa yi ba. Don haka ‘yan uwa, wannan maulidin ya kamata mutane su zamo wayayyu, ya kamata idanun mutane ya buɗe, su gane cewa ba addini ba ne, su gane cewa ɓarna ne, ɓata ce. Don haka mu za mu ci gaba da karantar da ‘yan uwa su gane cewa wannan fa ba addini ba ne, ɓata ne. Don haka duk wanda la yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, wanda zai iya san yana yi ne akan ɓata, wanda kuma zai bari, to kaga ya bari ne bisa dalili. Don haka ‘yan uwa, muhalli shahid a nan ga Baba Musa zai dan ce wani abu ne. Okay, to Allah ya bashi lafiya. So ‘yan uwa, a taƙaice, tunda kusan malam ya riga da ya cinye lokaci, kar mu ja lokaci da yawa. Sakonninmu a yau shine, na farko, muna gode wa Allah da ya ɗaukaka musulunci, ya ɗaukaka sunna a jihar Sokoto.
Muna gode wa Allah da Allah ya ƙasƙantar da bid'a, ya kai Mai Barewa kurkuku. Allah ya ƙara ɗaure shi, Allah ya sa ya mutu a can. Allah ka sa Mai Barewa ya mutu a kurkuku. Allah ka kashe Mai Barewa a kurkuku. Ya Allah, ka kashe Mai Barewa a kurkuku. Ya Allah, waɗanda suke goya masa baya, ya Allah, ka kunyata su, ka ƙasƙantar da su. Ya Allah maɗaukakin sarki, duk wanda yake da hannu wajen sai an ga bayan malaman sunna, Allah ka mana maganinsa. Allah ka mana maganinsa. Wannan al'amari da yake faruwa na bid'a da barna, ‘yan uwa, da mu ci gaba da nusarwa, da mu ci gaba da karantarwa har al'umma su fahimta. Dama ku gane cewa fa duk fa wa'azin da za ka yi baka kai manzon Allah ba. Duk irin hikimanka da iya bayaninka, wallahi baka kai manzon Allah ba. Amma manzon Allah har ya bar duniya, da arna da musulmai suwa suka fi yawa? Arna suka fi yawa. Don haka baka isa, fazakkir innama anta muzakkirun lasta alaihim bimusaitir. Da kai ta wa'azi ne, baka isa ka sa kowa sai ya bi ba. Don haka mu muna ta faɗa ne, mu da mu shine muminai, mutanen kirki masu kyakkyawan zuciya, Allah ya sa su gane su bari. Allah ya sa su jawo iyalansu su hana su. Amma waɗancan kan maɓarnata, Allah ya alƙawari, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Allah ya ce ya sha alwashi sai ya cika jahannama da kafirai, sai ya cika jahannama da 'yan bid'a. Kusan ɗan bid'a baya shan ruwan alkausar, haka manzon Allah ya faɗa. Ɗan bid'a baya shiga aljanna. Idan bid'ansa ta kai ga shirka, baya shiga aljanna. Idan bid'ansa ta takaita ba shirka a ciki, baya ce in yasi Allah ne, baya ce gausu Allah ne, baya neman taimakon manzon Allah idan ya zo faɗuwa, baya neman taimakon manzon Allah idan ya shiga bala'i. Bid'a yana da tauhidi mai kyau amma bid'a yake, to Allah zai iya babbaka shi a wuta na wasu shekaru kafin sai a kai shi aljanna. Amma idan bid'ansa ta kai zuwa ga shirka, to Allah zai kai shi wuta. Don haka ƴan uwa, mu yi taka tsantsan da bid'a. Bid'a bala'i ce, bid'a masifa ce. Malamai suka ce albid'atu sharrun min al-ma'siya. Bid'a tafi zina, bid'a tafi luwaɗi. Saboda shi ɗan bid'a yana saɓon Allah, yana fusata Allah, yana fusata manzon Allah, kuma yana tsammanin za a bashi lada. Ina fatan kun gane illan bid'a. Amma yanzu gaye da ya je yi zina, ya ɗauko yarinya ya tafi hotel da ita, ba ɓuya yake yi ba. Idan ya gama zinan, idan mai hankali ne, ba tuba dai zai fara yi ba. Amma ɗan bid'a fa ya fito yana kalmomin shirka, yana ce la ilaha illa shehu, amma bai sani ba, yayi tsammanin ma lada da a bashi. Yana tiƙa rawa akan titi, yana taɓa 'yan mata, amma ya zamanin lada wai za a bashi. To wannan ita ce illan bid'a. Mutum yana yi kuma yana tsammanin wai Allah ya bashi lada, saboda Allah yana tsoron sa, saboda Allah yana tsoron sa. Allah ya sauwaka. Yanzu ko a office ne, ogan ka ya saka wani aiki, ya ce wane rubuta mun letter, formal letter. Da ka tashi sai ka rubuta formal letter a saman faifan, sai ka ƙara saukowa ƙasa ka sake rubuta wani formal letter, sai ka juya baya ka sake rubuta wani formal letter, a ƙasa ka sake rubuta formal letter. Kun ga a faifa ɗaya ka samu letter nawa? Guda huɗu. Da Allah idan ogan ka ya shigo office na ya ce ba ni letter nan, da Allah gode ma zai ko mari zai kai ma? Ce wani baka da hankali ne, ba letter nace ka rubuta mun ba? Kace oga ai na ma da yawa ne saboda ka ji daɗi. To wannan fa ita ce bid'a. Wai Allah ne ake so a burge shi, Allah ne ake so a nuna masa bai iya ba. Yasa Imamu Maliku, Allah ya masa rahama, ya ce duk wanda ya aikata wani aiki, duk wanda ya kirkiro wata bid'a kuma yake ganin wannan bid'an mai kyau ne, ya ce faqad za'ama anna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khana risala. Yace yana zargin manzon Allah da ha'inci, ya ha'inci Allah. Idan kai bid'a kuma kake ganin bid'an ma mai kyau ne, to kana ganin manzon Allah maha'inci ne. Wato manzon Allah ya ɓoye ne, ga wani abu mai kyau manzon Allah bai sani ba, kai ka sani. Don haka manzon Allah bai yi ba, bai iya ba, kai yau ka zo da naka. To haka fa abin da 'yan bid'a suke faɗa kenan. Ga abin da manzon Allah bai gano ba, kai ka gano. Ga abin da Abubakar bai gano ba, ka gano. Ga abin da Umar bai gano ba, ka gano. Ga abin da Usmanu bai gano ba, ka gano. Ga abin da Aliyu bai gano ba, ka gano. Yau kai ne ka gane. Santan da aka haifi manzon Allah Saudiya sun ce bana fa da Sudais ya fito ya ce maulidi bid'a ne. Wasu suka ce wallahi idan suka je Saudiya ba za su bi shi sallah ba. Wallahi wasu bar bin Sudais wai saboda shi ma maƙiyin manzon Allah. Subhanallah. Allah ya sawaka. Idan an je lahira Allah zai tantance su waye masoyin manzon Allah na gaskiya. Mu dai maulidi dai, idan ka bani Qur'ani dan rantse da Allah maulidi biɗa ne. Idan ka bani Qur'ani dan rantse da Allah maulidi biɗa ne, sabon Allah ne. Kuma wallahi tallahi dan rantse ma maulidi Allah baya bada lada. Wallahi Allah baya bada lada idan kai maulidi. Kuma duk wanda yayi maulidi ya saba wa Allah, sai Allah ya tambaye shi me yasa yayi. Me yasa ya zo da abin da manzon Allah bai zo da shi ba, sallallahu alaihi wasallama. Sanan dan rantse ma da Allah, daga Qur'ani zuwa hadisan manzon Allah zuwa littattafan fikihu, ba wajen da aka yi magana akan maulidi. Ina fata ana fahimta. Don haka ba wanda ya sai kawo ma hujja guda ɗaya ko maganan wani malami ko cikin magabata ya ce ma gashi akan maulidi, babu ita ba, amma san da ita ba. Don haka ƴan uwa, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya yafe mana. A yi haƙuri mun ɗan zo a makare. Insha Allah za mu sati mai zuwa ranar Monday in Allah ya da za mu shirya muhadara ta musamman, kuma za mu ci gaba da karanta wannan littafi da muka fara karantawa, Nasaihu Salafi fi Tahdhirin min al-Bid'i. Insha Allah za mu fara karantawa, za mu zo mu ci gaba da karanta shi a wannan masallaci in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Akwai magana ne? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wanda shi yasa akan wannan Allah sun gabata.
Na'am. Na'am.
Ka duba lokacin da Dr. Allah ya kansa ya magana ne.
Na'am.
Ya ce maulidi iskanci ne. Iya shege.
Iya shege ne.
Kuma sai dan iska.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya magana mutane abun
Abun yayi can ya daga musu hankali.
Wasu ahli sunna masu Suna ganin magana ya tsauri.
Suna ganin magana yayi tsauri. Lalle kuwa.
Yanzu kaga duk magana da ya faɗa ba sai abun ma kuwa ma yayi.
Gaskiya ne. Kun ji abin da Malam Nafi'u ya faɗa ko? Dakta Allah ya ji kansa ya ce maulidi iskanci, maulidi iya shege ne.
Ba mai su kuma sai dan iska.
Ba mai yi sai ɗan iska. Yanzu dan Allah ka fita ranar maulidin nan, idan kana da bidiyon ka tsaya ka duba ka gani. Dan Allah mai hankali zai je yi? Mai nutsuwa zai je yi? Duk wanda kaga ya fita a anguwansu ɗan iska ne. Duk wanda kaga ya fita maulidi a anguwansu dama tacaccen ɗan iska ne, baya da kunya. Wallahi ko ɗan ɗariƙa ne, idan mai kunya ne ba zai iya fita cikin wannan hayaniyan ba. Ba mai yin maulidi sai ɗan iska. Haka idan mace ce, ba mai yin maulidi sai ‘yar iska, sai mara tarbiya. Allah madaukakin sarki ya sauwaka. Don haka ‘yan uwa, Allah madaukakin sarki ya ƙara ganar da mu sunna, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunna, Allah madaukakin sarki ya kashe mu akan sunna. Akwai wani mai tambaya ko mu yi addu'a? To idan babu wani tambaya, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.